Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Yayin da aka fara samun ƙarancin man fetur biyo bayan albashir da sabon shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi na janye tallafin man. Ƙungiyar dillalai mai ta ƙasa IPMAN ta yi Allah wadai da ɓata garin cikinsu da ke amfani da wata dama domin ƙuntatawa rayuwar malam talaka. Jami'ar APC jihar Kano ta ƙalubalanci sabon gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf kan barazanar karɓe filaye da rushe gine-ginen da gwamnatin Gandujiya ta mallaka wa al'umma bayan cike dukkanin waɗansu ƙa'idoji da doka ta tanada. Al'ummar Ungogo da Minjibir sun rabauta da tallafin motoci da baburan a daidaita sahu daga tsohon wakilin yankin Honorable Sani Ma'aruf Mai Wake. Duka dai ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, assalamu alaikum. Salisu Baffayo ke muku lale marhaban ta cikin wani sabon shiri na Kowane Gauta da ke kunshe da tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na kashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama. Da alama kalaman sabon shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kan batun janye tallafin man fetur ya jefa al'ummar ƙasar nan cikin rudani da tun ajiya jim kaɗan bayan rantsar da shi aka fara ganin dogayen layi a gidajen man da ke sassan ƙasar nan, yayin da wasu cikin gidajen man da suka fi mai kora shafawa suka garkame gidajen nasu, bayan kuma rahotanni sun tabbatar da cewa akwai fetur ɗin makara a gidajen man. Duk da cewa ko da tallafin ko babu, wannan ba shi ne karan farko da ƙasar ke samun kai cikin matsanancin wahalar fetur ɗin ba, wanda ke da alaƙa da sarƙaƙiya ko harƙallar da ke ƙunshe cikin hada-hadar da hatta masana ko masu ruwa da tsaki ke ganin shawo kan wannan matsala ba ƙaramin jan aiki ba ne a ƙasa irin Najeriya da cin hanci da rashawa yawa katutu. Ko da yake an yi zaton ganin ƙarshen matsalar a lokacin da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya karɓi mulki a 2015, musamman ma ga irin shaidar da duniya ta masa na ƙiyayya da rashawa, bugu da ƙari ga ƙwarewa a fannin da hakan ya ba shi damar shafe shekaru 8 riƙe da mukamin babban ministan man ƙasar da wasu ke ganin a banza kasancewar bata sauya zani ba. Dadin dadawa tunanin samun sauƙi a sabuwar gwamnatin Tinubun shi ma ya fara sauyawa daga zukatan al'ummar ƙasar. Ganin yadda a jiya aka karya da batun janye tallafin duk da cewa kwanaki kaɗan kafin karɓar mulki aka ƙaddamar da matatan mai ta Aliko Dangote. Sai dai a hannu guda a iya cewa shi ma fa Tinubun tarawa ya yi, kasancewar tuntuni tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya tabbatar da batun zare tallafin man, wanda a yanzu haka ake kallo a matsayin wani sabon al'amari, bayan kuma jaddada batun Tinubun kawai ya yi. Ƙungiyar dillalan mai ta 'yan ƙasa IPMAN na ganin mutane ne kawai suka firgita da jin wacce sanarwa, kasancewar akwai wadataccen man da bai kamata a ce an samu kai a halin da ake ciki a wannan lokaci ba. Ko da dai shugaban ƙungiyar Alhaji Musa Mai Kifi ya ce cikin 'ya'yan ƙungiyar ne waɗansu ke amfani da wannan dama domin gallazawa rayuwar malam talaka.
Abin da yake faruwa duk lokacin da aka ce abu an samu karancinsa, to wasu sukan yi amfani da wannan ƙarancin nasa ya zamanto cewa sun ƙara farashin fiye da yin yadda ake tsammani. Amma ka duba kwanakin bayan nan ko watannin bayan da suka wuce har ya zuwa ma jiya ko shekaran jiya, zan iya cewa duk ga mayin nan ko ina an same shi kuma ana ci gaba da amfani da shi. To amma ganin cewa ƙarancin ya faro tun ma sati 2 da ya fara, dama an fara samun wani raɗe raɗin cewa Lagos da sauran gurare sun rufe, sun isa sai da yawanci duk waɗanda ake sha daman wanda yake kan hanya ne aka taho da shi. Su wannan clarification ɗin da aka samu a gurin shugaban ƙasa na cewa maganar subsidy ta ƙare, to wannan kuma shine wasu suke amfani da wannan damar suke ƙarawa kayan nasu farashi, wanda gaskiya baya kan ka'ida akan wannan abin da yake ciki a kai. Amma dai sanin da na yi dai akai shine idan NNPC ta ba da damar sai da kayan da take da shi din ya zo ya samu Allah da kayan zai sako. Dama ƙarancin sa yake kawo tsadarsa. Idan ya zama to an same shi da yawa, za a gani duk ma ba ma zancen wani tsada da za a zo a samu a kai.
Alhaji Musa Mai Kifi kenan, shugaban ƙungiyar dillalan man fetur 'yan ƙasa da ke yankin arewacin Najeriya. Sai dai kuma duk wani dalili ko hujja na janye tallafin man a wajen talaka babu wani uzuri da zai karɓa matuƙar zai ga ƙarin farashin litar mai daga ₦210. Lamarin da yake ganin kai tsaye zai shafe shi ta fannin harkokin sufuri baya ga hauhawar farashin kayayyakin masarufi.
Nura Abba Kabir Lulu guda ne cikin 'yan kasuwa a nan Kano da ke ganin ko da nan gaba kaɗan an ga ƙarin farashin kayayyaki, to kada a zargi 'yan kasuwa domin matsala ce da ta samo asali daga fetur ɗin da ake sayarwa da tsada.
Abin da nake ganin zai fara taɓa 'yan kasuwa shine tsadar transport. Ma'ana, in dai kuɗin mai ya ninka, to duk fa abin da kake kawowa shi ma kuɗin transport ɗinsa sai yayi wannan ninkawa. Saboda haka wannan ninkawar kuma za ta tafi ne kai tsaye zuwa kan wa'annan kaya da kake kawo.
Ma'ana sai ka yi ma ka ƙara wani abu da yawa sannan za ka fidda riba.
Abin da ke faruwa shine wannan zai iya jawo hauhawar farashi, hauhawar farashin da ta wuce wadda muka gani a lokacin Buhari. Domin idan aka ce albarkatun man fetur ya ninka, kakkamanta ana ƙara wa albarkatun man fetur ₦10 a baya, hauhawar farashi ta zo a biya ta gallaza talaka. Balle aka ce an zo an ninka kuɗin mai. Musamman ina kira ga 'yan uwanmu masu harkokin mai, 'yan kasuwa 'yan uwanmu, da su dubi Allah. NNPC ta sanar da cewa tana da man nan da kwana 30 ma ba za a shiga matsalar mai ba. Kuma sannan wannan abun faɗa aka yi amma bai fara aiki ba. Amma su washa za su fara amfani da wannan damar domin su gallaza talakawa. Wannan abun bai dace a ce 'yan kasuwa aka samu da wannan ba.
Ina makomar talaka idan farashi kaya a gurinku daga siyowa zuwa kuɗin kawo shi ininku, ta ya abin zai taɓa talaka mai siya kai tsaye?
Ai da mu da masu transport da kowa abun ba zai taɓa mu ba. Talaka shi abun zai taɓa.
Ta wace hanya?
Shi zai sai kaya da tsada. Yanzu muna ihu akan cewa muna siyan jarkan mai ₦30,000 da wani abu. To ina mai tabbatar ma in wannan janye tallafin ya tabbata, jarkan man kuli sai ta haura ₦45,000. Shinkafa muna ganin cewa tana kaiwa 38,000, muna ganin cewa ta yi mana tsada. Idan wannan ƙarin ya tabbata, ta gidan ma sai ta kai 50,000.
Nura Kabir Lulu guda cikin 'yan kasuwa a Kano. Kanan da kamar yadda aka sani ita ma a jiya ta yi sabon gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda ya saba layar rantsuwa tare da gabatar da jawabai. Jawaban da a cewar 'yan gwagwarmaya irin su Comrade Ishaq Gandun Albasa kai tsaye sun shafi ci gaban jihar Kano da ma al'ummar da ke cikinta.
In ka kalli yanayin duka kalaman da ya bayar, za ga abubuwa ne waɗanda suke damun jihar Kano, ko ka ce abubuwa ne wanda yin su ko kuma barin su ya kasance cewa an samu koma baya daga ɓangaren tattalin arzikin jihar Kano, ɓangaren ilimin al'ummar 'ya'yan talakawan jihar Kano da makamancin haka. Kamar gine-gine da aka yi a makarantu da makabartu, kamar injina da aka siya na asibitin Nasarawa da kuma titin Wuju-Wuju da ya ce zai karasa, da kuma dakatar da waɗannan gine-ginen. Ba za ka iya juya gwamnati yadda kake so ba har sai kana da abubuwan nan ginshiƙai guda biyar, sannan za ka iya juya gwamnati yadda kake so. Rashin ɗaya zai iya baka naƙasu wajen gudanarwa. So al'ummar jihar Kano za ka iya cewa sun yi dace da samun kusan guda biyu a yanzu, guda uku shine abin da suka zuba ido suke so kuma su ga yaya za a fitar da waɗannan abubuwan nan, koya za a samu goyon bayan tabbacin waɗannan guda uku. Na farko za ka ce sun samu gwamna wanda yake kishin su kuma yake damuwa da damuwarsu. Na biyu za ka ce sun sami 'yan majalisu waɗanda su suka zaɓe su kuma suke musu kyakkyawan zaton cewa za su mara wa shi mai girma Gwamna Abba Kabir Yusuf goyon baya wajen gudanar da al'amuran da ya shafi al'ummar jihar Kano. Na uku shine al'umma sai sun yi haƙuri da addu'a da ita kanta gwamnati, domin za su riƙa ganin wasu abubuwa sababbi waɗanda ba haka suke so ba. Dole wani abin sai al'umma sun yi haƙuri wajen gudanarwa gwamnatin nan. Idan kana tunanin yanzu yanzu ne, to bai zama dole ka samu abin da kake so a yanzu ba, duba da yanayin yanda aka samu gwamnatin. Na huɗu shine kuɗin gudanarwar da gwamnati za ta gudanar da aikin da take so ta yi wa al'umma. Na biyar shine kunshin waɗanda za su taya ita kanta gwamnati aiki wajen sauke nauyin da yake kanta. Idan aka yi kuskure aka samu waɗanda ba kishin al'umma ne a gabansu ba, ba kishin ci gaban jihar Kano ba ne, to shi kansa mai girma gwamna zai iya samun naƙasu wajen gudanar da al'amuran da suka shafi mulkinsa.
Comrade Ishaq Gandun Albasa kenan guda cikin masu amo da muryar Malam Talaka a jihar Kano. Sai dai batun nasa ya saba da na jam'iyyar APC, babbar mai hamayya da gwamnatin kayan marmari a jihar. Musamman ma kan umarnin dakatar da haƙƙin mallakar waɗansu fulutai da gwamnatin Gandujiya ta mallaka wa waɗansu mutane. Wanda a cewar Honorable Ahmad S. Aruwa kamata ya a ce sabuwar gwamnatin ta kammala nazartar kundin da aka miƙa mata kafin a kai ga fara ɗaukar matakai, domin suna da yaƙinin dukkanin abin da gwamnatin ta yi a baya to an yi shi ne bisa doron doka.
Dan har mai girma gwamna wanda ya sauka Yana da matsayi a matsayinsa na gwamna, ya tabbatar da wasu abubuwa na hukunce-hukunce a matsayin gwamna. To kai kuma baka ma shiga ka duba rahoto da aka baka na karɓar mulki ba, ba karɓi ko ka yi nazari akan handing over da aka yi maka gwamnati ba. Ka fara da magana cewa duk wani abu da gwamnati ta bayar ko ta sayar, kai ka rubuta wannan. To sai nake ganin kuskure ne babban wadda gwamna zai aiwatar, wadda kuma daga ƙarshe ita wannan gwamnati kafin ɗan lokacin da za a yi shari'a a gama za a iya zuwa kotuna tare da shi wannan gwamnati ta jihar Kano. Domin aiki da sai ka yi nazarin menene matsalar, yaya aka ba da abun, kuma wani hanyoyi aka ba aka bayar, sannan za ka yi magana ka ba da doka da oda. Amma wannan executive order yake sanarwa, yake bayarwa.
Magana suke ta makarantu da asibitoci da filayen makabartu da aka ɗauka aka babba mutane suka yi shaguna.
Ko menene za a ɗauka a bayar, gwamnati ce ta ba da shi, ta duba mahimmanci da rashin mahimmanci na yin haka. Gani nake yi wannan umarnin da gwamna ya bayar umarni ne wanda dama tuntuni yana cikin kirjinsu, kuma sun zama ya sun faɗa, wanda suka dinga ba da shi a matsayin shawara ce, shawara ce, shawara ce.
Honorable Ahmad S. Arwa kenan, sakataren yaɗa labaran jam'iyyar APC mai hamayya a Kano. Sai dai kuma tuni sabuwar gwamnatin Abban ta fara naɗa waɗansu mutane da za su taimaka mishi ga hidimta wa Kanawa. Matsayin sakataren gwamnatin jihar da aka baiwa Dr. Abdullahi Baffa Bichi naɗi ne da a cewar Nura Gambari Gata aka yi shi akan gaba kasancewar an ɗora ƙwarya bisa gurbi na ta.
Muna daɗe ma godiya Abba Kabiru Yusuf yadda ka ba wa jagoran juyin juya hali da ta Abdullahi Baffa Bichi sakataren gwamnatin wannan jiha, domin Kano ƙasa ce, kuma in Allah ya so ya yarda al'ummar Kano za su gane waye da ta Abdullahi Baffa Bichi.
Waye shi kafin tun da kai a matsayin ka na wanda
Ai baya zama inda barayi suke, kuma da ta Abdullahi Baffa Bichi duk inda barawo yake in ya gan shi guduwa yake, ballantana dattijan da suke cin kayan mutane. Wannan tsari na gwamnatin Abba Gida Gida tsari ne na ci gaban Kano. Da ta Abdullahi Baffa Bichi dan boko ne da isan A B C D E F G, dan boko irinsa a Kano sai ka duba.
To amma me ka duk wannan tashin tashinan faɗa irin waɗannan maganganun?
Muna amfani da wannan dama mu gode wa Abba Kabir Yusuf yadda yake nuna ƙauna da soyayya ga mutanen kasuwar Kurmi, domin wannan aikin wuji-wuji da aka ce shine aikin da gwamnatin Kano za ta fara. Muna godiya, muna munna, domin bala'i da ruwa yake cin mu da tara da ake tarawa a cikin kasuwa da gefen kasuwa, da yadda wayansu mutane suka zo suka mai da kasuwa matattara ta abubuwa marasa kyau. To Abba Kabir Yusuf ya yi alkawari zai tsabtace kasuwan nan, zai mai da ita tsari irin wanda ruwa zai daina shiga gurare da rumfunan mutane.
Amma baka ji wasu suna kalubalantar ba da wannan kujera sakamakon shi gwanin naka an ce ya kasa cin akwatinsa da karamar hukumarsa da mazaɓarsa?
Zan amfani da wannan dama na daɗewa mutane da suke kishin Kano waɗanda suka yadda su canja gwamnati da hannunsu. Dr. Abdullahi Baffa Bichi ya daɗe yana baƙin cikin yadda aka mai da Kano, yadda ake ɗiban kayan Kano. Yau gashi jagoran ɗiban kayan Kano ya je Abuja an koro shi, Kano ta fi ƙarfinsa. Muna kira da kwamitin da za a kafa na dawo da kayan gwamnati. Wannan yaron da ita kara ya faɗa a kamo shi. Wancan wanda ya ɗebi kayan mutane da waccan ita tsohuwar mai lullubi ita ma a neme ta, akwai kayan mutane.
Nura Gambari mun gata kenan, hadimi a gidan sabon sakataren gwamnatin jihar Kano Dr. Baffa Abdullahi Bichi. Kuma da yake na Rimin Gatan ya karkare da yin hamayya ga tsohuwar gwamnatin Gandujiya, hakan ce ta baiwa Ismaila Murtala Zawa'i damar bayyana takaicin yadda tsohon gwamna Abdullahi Umar Ganduje a jiya ya fice daga jihar ba tare da cikakkiyar sallama da Kanawa ba. Har ma dai Zawa'in ya ce inda ya dosa can ɗin ma kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba.
Kamar yadda mai girma gwamna tsoho Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce tun da aka yi wannan zaɓe tangal tangal ake. Bayan ya faɗi wannan kalma ya ce ma bai san wa zai ba mulkin ba, saboda firgici ya fita ibar Kano, ya ce a zo ranar Lahadi ƙarfe 9 a karɓi wannan mulki. Da aka zo Abba ya ce ba zai kare doka ba, cewa aka karɓar mulki 29 May, daga 12 ne aka ce 29 May. Ganduje ya sa kafa ya tafi Abuja. Zuwansa Abuja aka ce za a yi rantsar da Bola Tinubu. Da gari ya waye ashe katin da ake shiga VIP golden ne. Shi Ganduje sun ba shi girin, to sun ce bai kamata a ba shi golden ba domin tsohon gwamna ne. In za a ba da golden, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya kamata a ba.
To ai tsofaffin gwamnoni da yawa an gano su a ɓangaren manyan baki.
To ai su wa'annan tsofaffin gwamnoni an yarda da su masu amana ne, ba su ci amana ba. Tinubu bai ba su kuɗi dan su je su zaɓe ba. Su kuma irin waɗannan irin su Ganduje magana aka yi an yi ciniki da su, kuma yanzu an riga an gama ciniki ya fada, amfaninsa ya ƙare. Sun zaɓi Tinubu, Tinubu ya zaɓi Kwankwaso. Haka ake tafiya a jihar Kano. Kuma muna kira ga al'ummar jihar Kano daga yau da abin da gwamna Abba Kabiru zai faɗa ba shawara ba ce, umarni ne, ko ka bi ko kar ka bi. Abin da ya kamata gwamna ya faɗa.
Ya zama doka, mu da abin da ya faɗa doka ne, shi za a aiwatar. Muna godiya ga al'umma da suka bullo afuwajan afuwajan daga Afirka, ƙasashen duniya, daga jihar Kano aka zo wannan filin rantsuwa aka rantsar da Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Abba ya tafi garin Kiru domin duba wannan guri wanda ya kamata a yaƙi da daba da shaye-shaye. Duk ɗan daba ko ɓarawo ko waye a jihar Kano ya tanaji inda za a kai shi domin a kulle shi, a garkame shi, a ba shi tarbiyya. Garin Kiru garin tarbiyya.
Daga hawan san ko gidan gwamnatin bai je ba ya fara aiki.
Ai ana rantsar da shi ko fareti ba ai ba, sai bayan ya dawo daga Kiru, saboda cikar da aka yi a Indo babu inda za a yi fareti a jihar Kano. Wannan abin muna godiya Allah.
Ismaila Murtala Zawa'i kenan, ɗan jam'iyyar NNPP a ƙaramar hukumar Gwale. Mu ɗan tsahirta ga wannan batu, mu kuma leƙa yankin ƙananan hukumomin Ungwaggo da Minjibir domin ɗaukar kalaman Honorable Sani Ma'aruf Mai Wake yayin da yake rabon motoci da baburan a daidaita sau a karo na biyar ga al'ummar wannan yanki. Tallafin da Mai Waken ke cewa yayi ne domin inganta tsaro da haɓaka tattalin arziki ga jihar Kano, ba wai iya yankin kaɗai ba.
Muna gode wa Allah Subhanahu wata'ala da ya ba mu iko muka gabatar da wannan empowerment na biyar, wanda muka ba da motoci guda 10 da adaidaita sahu guda 30. Mun ba jami'an tsaro motoci guda biyu a ciki saboda inganta tsaro da zaman lafiya a wannan local government tamu guda biyu mai albarka da kuma jihar Kano baki ɗaya da ƙasa. Muna roƙon Allah da ya ba da iko amfani da wannan ababen hawa ta hanyar da ta dace. Muna nan muna ƙara ba da haƙuri ga wanda Allah ya sa su bai zo kansu ba, da su ma idan ya zo kansu su yi amfani da shi ta hanyar da ta dace domin ci gaba da kauce fatara da talauci da zaman lafiya da tsaro a wannan ƙasa tamu baki ɗaya.
Honorable Sani Ma'aruf Mai Wake kenan, tsohon wakilin Ungwaggo da Minjibir a zauren majalisar tarayya. Mu dawo ga batun sabuwar gwamnatin Kanawa da ta fara gudanar da aiki tun a jiya. Ko da yake kafin samuwar tacewar ƙungiyar matasan Tijjanawan Kwankwasiya ta bakin Haris Aminu BIO, sai da aka sha gwagwarmaya, don haka ne ma yake albishir ga Kanawan a kan su shirya ganin ci gaba kwatankwacin abin da aka gani a gwamnatin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso.
Mu wa Allah godiya a bisa baiwa da ni'ima da ya yi wa al'ummar jihar Kano da samun nagartaccen gwamna a matsayin zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda muka yi fama da al'umma a baya wajen gwagwarmaya da yin addu'o'i da kuma samar da structure ta 44 local government ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka don samun nasarar Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan jihar Kano.
Amma ta ina kake gani Abba kasancewarsa ya karɓi rantsuwa kwalliya za ta biya kuɗin sabulu?
To ai duba da a ce mutum ya zama yana da experience a cikin harkar ayyukan gwamnati da irin ayyukan da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi a baya, duka nasarorin da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya samu a gwamnatinsa a wancan shekaru, to ya same su ne ƙarƙashin gudunmawar da Abba ya bayar a cikin wannan gwamnati. Muhimman ayyukan da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi a wancan lokacin an yi su ne ƙarƙashin ma'aikatar da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya riƙe masa a wancan shekarun. To saboda haka a yanzu muna masa kyakkyawan fatan zai samar da ci gaba da kuma abubuwan more rayuwa fiye ma da wancan lokutan na Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Muhimmin saƙon da ya isar shine bai wuce magana ilimi ba. Wannan ilimin shine kashin bayan kowace al'umma. Da ilimi ne a yau duniya take yarda da mutum ta yi mu'amala da shi. In ba ilimi to zai zama duk wayewarka da sauran abubuwa za a mai da kai baya. To ya sa ilimi a gwamnatinsa shine jigo, muhimmin al'amarin da zai fi bawa muhimmanci kan sauran al'amura na rayuwa.
Haris Aminu BIO kenan, shugaban ƙungiyar matasan Tijjanawan Kwankwasiya. Shi ma dai Ibrahim Ahmad Umar ya ce daga abin da ya tsinta cikin jawabin sabon gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya sallama da kyawawan manufofinsa 100%, babu abin da ya rage wa Kanawa illa dai su bi shi da addu'a Allah ya sa ya gama lafiya.
Dukkan abin da mai girma gwamna ya faɗa muna tare da shi 100%. Za mu sami gyara da kuma wannan rubokin da aka yi da kaya ga baki ɗaya na gwamnati wanda wasu suka saka aljihu. Muna neman jama'ar Kano ci gaba da masa addu'a, ya Allah ya sa ya ci jarabawar da aka ɗora masa. Jama'ar jihar Kano, Allah ya ba shi ikon yin abin kirki. Wanda duk ike kusa da shi ba na gari ba ya cire shi ya ɗauko mutumin kirki. Abu na ɗaya.
Yawanci waɗannan kayayyaki da kake murnar cewa za a karɓe su, ana gani al'umma ne suka sanya kuɗinsu suka siya. Su ba 'yan jihar Kano ba ne ba, ba za ku jefa su cikin wani hali ba?
Akwai masu kuɗin banza kamar inda jagora yake faɗa na suke zuwa jami'a su je su gine-gine.
Waye kenan?
Suna nan ba za su irgu ba. Duk mutumin da je fili a Northwest Science and Technology da sauran makarantu da sakandare, wannan kuɗin banza ne.
Shi ma an zarge shi lokacin yana gwamna jikin jami'ar Bayero tsohuwa shine ya yanka ta.
Abu na biyu, ba gaskiya ba ne. Abu na biyu, lalle mutanen municipal da jama'ar jihar Kano da ƙasa baki ɗaya, ni madadina ina taya mai girma Sha'aban Ibrahim Sharaɗa murna ta samun mukami wacce mai girma shugaban ƙasa ya bashi.
Wanda muna fatan wannan kujera za ta ba da gudunmawa a Afirka, ba Najeriya ba ko jihar Kano. Wannan yana nuna biyayya da Sha'aban da ya yi, wannan yana nuna girmama jama'a da ya yi, wannan yana nuna girmama iyaye da aiki da ɗaukan yara da ya kai waje kamar inda jagora Kwankwaso yi. Saboda haka Sha'aban mu ne masa fatan alkhairi, kuma zai ba da mamaki da ƙarfin ikon Allah. Sauro zai yi aiki a Afirka ba iya Najeriya ba. Allah ya ba shi ikon riƙewa, riƙe amana, duk abin da ya ɗauka zai kawo na ci gaba a wannan ma'aikata.
Excellency Ibrahim Ahmad Umar kenan, guda cikin magoya bayan gwamnatin Kano ta jam'iyyar NNPP. Da yake an ce ra'ayi riga ne, duk wani kyakkyawan zato da mutane irin su Ibrahim Ahmad Umar ke yi wa sabuwar gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf. Batun ya saba da na 'yan hamayya irin su Shehu Isa Direba da kalamansa ke kamanceceniya da salon ɗan Hausa da ke cewa ganin buzu a masallaci ya ishi tunkiya tsoron Allah.
Ina taya shi zababben gwamnan Kano murna na kama aiki da yi, kuma ina addu'a Allah ya sa al'umma su amfani tsawon lokacin da Allah ya kaddara masa. Na biyu, ina jan hankali gare shi kan cewa isani doka ce ta kawo shi, kuma dokan nan ita ce ta yadda aka ce shi ne gwamna, domin jiya akan titi ike yawo ya wuce ba ruwan wani da shi, amma yau jiniya ake masa, kuma wani igada kuma ya tabbatar da garan da aka shiga ofis to ya tabbatar cewa an fara irga masa wa'adin da zai yi, kuma wani zai zo i karɓe shi. Don haka maganar cin mutuncin wani ko kuma soke wani abu da doka ta kawo ice zai yi, to wannan ita take fara ba da matsala, kuma takun farko shine mutum ike kare rayuwarsa da ita akai, kuma ba a gamawa a yanda ake tunani. Haka ina jajanta wa mutanen Kano ta Kudu, musamman yanda jagororin Kano ta Kudu irin su mai girma Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, mai girma tsohon Speaker Kabiru Alhassan suka yi ta magana cewa gwamnatin Ganduje ta kawar da mutanen Kano ta Kudu, duk da cewa a Kano ta Kudu aka samar da sakataren gwamnati a gwamnatin Ganduje, Malam Usman Alhaji, aka samar da shi Speaker Kabiru Alhassan Rurum, amma wannan bata hana an zuga mutane Kano ta Kudu ba cewa gwamnatin Ganduje ba ta ƙaunar su. To yau ga gwamnatin da aka sa suka zaɓa da hannunsu, aka gaya musu alƙawarruka na irin waɗannan zaƙin bakin da aka yi, yau ga shi deputy gwamna a Kano ta Arewa, sakataren gwamnatin jihar Kano a Kano ta Arewa. To mutanen Kano ta Kudu, ina makomaku? Sai ku koma wajen jagororinku ku tuhume su, ku tambaye su ina alƙawarrukan da suka gaya muku na roman baka cewa za a yi muku, an doke abin da yake hannunku, yau gashi an baku goriba kuna fama da ita. Kuma abin da ya bani mamaki, ba ma wani hasada dan Allah ya rabauta shi da mukami, amma ya kamata a ɗauko mutum ɗan siyasa wanda ike iya cin zaɓe, amma ka je ka ɗauko mutumin da bai ci akwatinsa ba, bai ci mazaɓarsa ba, bai ci ƙaramar hukumarsa ba, bai ci senatorial zone ɗinsa ba, ka ce wai shine sakataren gwamnatin jihar Kano. To wannan kuskure ne a siyasance.
Honorable Shehu Isa Direba kenan, tsohon SA a tsohuwar gwamnatin Gandujiyar jihar Kano. Kafin mi sallama, masu sauraro, mu ɗan yi waiwaye a dan tafiya cikin taskar mu ta ajiya maganin wata rana.
Abu biyu ne zai faru idan Allah ya sauwaƙe ranar 11 ga wata, idan muka zo muka sa mutane masu goya wanda suke muke ganin masu aƙida ne, masu tsari ne, shikenan sai suka kauce suka bi wani layi. Ina tabbatar maka shekara ta 2019 zan naɗa kafar wando na in dawo jihar Kano mu sake yin aiki da ya dace da wannan zamani, mu tuntsirar da su, mu sa mutanen kirki, kuma da mutanen jihar Kano za mu yi, domin su ma za su gani duk wani wanda ya zo ce zai kashe wuta a jihar Kano ya shiga matsala. Duk wani wanda ya zo ce yara da ake ciyarwa, yara da ake ilmantarwa, yara da ake yin kaza, za ka zo ka ce a'a ba za ka ba, wannan ita ce Kwankwasiya.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
A madadin dukkanin abokan aiki, musamman Nasir Salisu Zango da ke matsayin jagoran shirin, sai Ibrahim Isaac dan uwa Rano, Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Alhaji da Umma Suleiman. Ni Salisu Baffayo da na gabatar ke fatan mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.